Akhdari shafi na nawa? Shafi na 30 da nawa? Shafi na 32. Akhdari shafi na 32. Fasulun, rabewa kenan insha Allah. Fil auqati, cikin bayanin lokatan sallah, inda muna maganar sallah ne ko zai yi bayani ai fi ma'arifati auqati salah, cikin sanin lokatan sallah. Alwaqtul mukhtaru lizuhri, lokaci abin zaɓi ga sallar azahar, lokacin da aka zaɓa wa sallar azahar a sallace ta a cikinsa, min zawali shamsi, yana farawa ne daga gusawar rana. In rana ta zo tsakiyar sama, idan ta karya ta gusa, shine lokacin da aka zaɓa a sallaci la'asar a cikinsa, ila akiril ƙamata, har zuwa ƙarshen ƙama. Abinda ake ce masa ƙama, inuwar kowanne abu ta zo daidai da tsawonsa, shine alƙama. Ka gane, a inuwar mutum ta zo daidai da tsawonsa, inuwar garu ta yi daidai da tsawon garu, inuwar bishiya ko falwaya ko dabba ya zama daidai da tsawon dabba. An yasira zillu shai'i mislahu, ko inuwar mutum ta zama daidai da tsawonsa. Wannan shine ƙarshen mukutarin azahar. In rana ta zo tsakiya, ba inuwa tana ƙarewa ba, in ta karya sai inuwa ta fara ƙaruwa ta ɓangaren gabar, ko rana tana ƙara tafiya, inuwa tana ƙara tsawo ta ɓangaren gabar, har inuwar ta zo daidai da tsawon kowane abu. To wannan shi ne ake ce masa akirul ƙama. Wal muqtaru lil asri, lokacin da aka zaɓa ga sallar la'asar, min alƙamati, daga tsayuwar ƙama ne, ilal isfirari, zuwa jajatar rana. A gane ai, daga lokacin da azahar ta shiga laruri, mukutarinta ya ƙare, to a lokacin ita kuma la'asar take shiga mukutari. Suna canjin juna ne, suna karɓa-karɓa na mukutari tsakanin azahar da la'asar. Ka gane ai, a can ba an ce minar ƙamati ba, shine an yasila zillu kulli shay'in mislahu, inuwar kowanne abu ya zama daidai da tsawonsa, shine ƙarshen ƙama ba. To daga nan kuma har ya zuwa lokacin da an yasira zillu kulli shay'in mislaihi, inuwar kowanne abu ta zo daidai da tsawonsa sau biyu. Mukutarinta yana farawa daga inuwa daidai tsawon kowanne abu. Daga nan kuma rana tana ƙara tafiya, inuwa tana ƙara tsawo, har sai inuwa ta zo daidai da tsawon kowanne abu sau biyunsa. Inuwar ka in ta yi tsayinka sau biyu, to shine ƙarshen mukutari na la'asar. A lokacin ne rana take canjawa daga launinta na fari ta koma launin al'isfirar, ruwan ɗorawa ɗorawa. To tun daga nan kuma ita ma la'asar ɗin ta shiga laruri tare da azahar. Sai ya taimaka wa daruri yuhuma, larurinsu su bi azahar da la'asar suna tarayya cikin laruri ilal gurubi, har zuwa faɗuwar rana. Azahar kanta ba ta zama ƙaza'i sai rana ta faɗi, ita ma la'asar ba ta zama ƙala'i sai rana ta faɗi. Amma mukutarinsu daban-daban ne, baya haɗuwa. Lokacin da mukutarin azahar ya ƙare, to ita azahar ɗin ta shiga laruri, a lokacin kuma mukutarin la'asar yake shiga. To haka suke tafiya tare, azahar tana laruri, la'asar tana mukutari, har lokacin da mukutarin la'asar zai ƙare ta shiga laruri, gaba ɗayansu kuma azahar da la'asar za su yi tarayya a cikin laruri ilal guruji, har zuwa faɗuwar rana. Wal mukutaru lil maghrib, lokaci abin zaɓi ga sallar magariba, ƙadira ma tusalla fihi, gwargwado abin da aka sallata cikin lokacin ne, ba da shuruɗiya, bayan sharaɗoɗinta. Me sharaɗoɗinta? Ba a sallatar ta sai rana ta faɗi, ba a sallatar ta sai an yi tsarki, an yi alwala, Ko? To idan rana ta faɗi, daga faɗuwar rana ka ɗau buta, ka je kai tsarki, kai alwala, ka zo ka tsaya kai iƙama, kai raka'a uku, kana cewa assalamu alaikum, mukutarinta ya ƙare. Shi ne ƙadra ma tu sallafi, gwargwadon abin da aka sallata fihi cikin mukutarin faɗuwar ranar, ba da shuruɗi ha bayan sharaɗoɗin da shine ba a yin ta sai da alwala da tsarki. Ko shi yasa mai ziya ce maka wa huwa mudayyaqun, shi lokacin mukutarin magariba yana da kunci, bayi da tsawo, gairu mumtajjin, bayi da tsawo. Sai ya ce yuqaddaru bi fi'liha ba'da shuruɗiha, ana kaddara shi da aikata ta raka'a uku bayan sharuɗoɗin da shine faɗuwar rana da samun tsarki. Sannan ya ce wal muktaru lil isha, shi kuma lokaci abin zaɓi na sallar isha min magibi shafaƙi, daga ɓoyuwar shafaƙi ne. Menene shafaƙi? Wannan al'ahmaru jajajajen nan da yake wanzuwa bayan faɗuwar rana. In rana ta faɗi akwai wani jan haske min baƙaya shu'a'i shamsu, inji mai risala, daga sauran ƙyalƙyalin hasken rana ne da take bari bayan ta faɗi, shine shafaƙi. To lokacin da wannan jajajajen ya faku aka daina ganinsa, to shine farkon mukutari na sallar isha. Tun daga nan tana cikin mukutari ila sulusin lailil awwal, har zuwa sulusin dare na farko. Me sulusi? 1/3 na dare shine sulusin laili. In ka kasa dare kashi uku, to kashi ɗaya na farko cikin uku shine sulusin lailil awwal. Kaddara dare yana da awa 12 ko? To awa 3 na farko, ai awa 4 bayan faduwar rana. In rana tana faɗuwa ƙarfe 6 misali, to 7, 8, 9, 10 shine sulusul awwal min al-layl. In lokacin damuna ne da rana take faɗuwa ƙarfe 7 ake magariba, to daga 7 rana ta faɗi, 8, 9, 10, 11 shine mai sulusul lailil awwali. Ya danganta da faduwar rana. In ka kasa dare awa 12 kashi uku, to zai zama hurhudu sau uku shine 12. To hudun farko na awoyin dare shine sulusul lailil awwali, shine ƙarshen mukutari na sallar isha. Sannan magaruban nan da aka ce tana shiga laruri daga an yi sallama, daga sallamewanta, to fa tana nan a cikin lokacinta amma na laruri, ita ma ba ta zama ƙala'i sai alfijir ya huɗu. Haka mukutarin isha zai shiga suna tare da magariba tana laruri har shafaƙi ya ƙoyu, ko shi ne farkon zuwa sulusun dare na farko. Ita ma sallar ishan mukutarinta ya ƙare ta shiga laruri, suna tare da magariba a cikin larurin nan ila ɗulu alfajir, har zuwa huduwa alfijir. Magariba ta fi kowace sallah ƙanƙantar mukutari, amma ta fi kowace sallah tsawon laruri, don daga an sallame ta shiga laruri, amma ba za ta zama ƙala'i ba sai alfijir ya huɗu. Kaga ta fi kowace sallah tsawon laruri kenan. Wal muqtaru lisubhi, shi ko lokaci abun zabi ga sallar asuba, min alfajr, daga hudowa alfijir ne, ila al-isfar al-a'la, har zuwa hasken nan na wayewan gari al'a'la maɗaukaki. Lokacin da duhun asuba ya yayi, gari yayi haske, ana ganewa wancan mutum ne, wancan dabba ne, wancan namiji ne, wancan mace ce. Gare ya yi haske amma rana ba ta hudo ba, shine ƙarshen mukutari na sallar asuba. Wa daruri yuhu, larurinsa shi asuba, ila ɗulu shamsi, har zuwa hudowar rana ne. Da yake ita ba ta musharaka da kowace sallah, shi yasa bai ce wa daruri yuhu ma ba. Sallolin ai guda biyar ne ko? Azahar da la'asar suna tarayya da juna cikin laruri, sai rana ta faɗi suke zama ƙara'i. Magariba da isha suna tarayya da juna cikin laruri, sai alfijir ya hudo suke zama ƙara'i. To ta biyar asuba ita kaɗai ce ba ta tarayya da kowace sallah, la fil muqtari wa la fil daruri. Shi yasa ya ce wa daruri yuhu, hudun yana koma ga me? Asubhi, ba a salati ba.
Saboda asubu haka shi asubu ɗin namiji ne. Asubu babu alamar ta'anisi. Da az-zuhru da al-asru da al-maghribu dukkan su wannan sunan mazaje ne. Al-isha'u ne yake da sunan mata, saboda akwai madda da hamza, kamar as-sama'u ko yawwa al-asma'u, wannan sunayen mata ne al-isha'u. Amma sauran as-subhu, al-maghribu, al-asru, az-zuhru duka wannan damirin namiji ne. Shi yasa ce wa daruriyuhu ila dulu'i shamsi, yana karewa ne zuwa hudowar rana. Sai rana ta hudo asuba take zama qara'i. Alhamdulillah.